Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi ya fi kowa imani a duniya, ya fi kowa bautan Allah a duniya, ya fi kowa kyawawan halittu a duniya, ya fi kowa jarinta a duniya, ya fi kowa haƙuri a duniya, ya fi kowa taushin hali a duniya, sannan kuma ya fi kowa istighfari a duniya. Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa wallahi ma ra'aitu aksara istighfaran min rasulillah. Yace wallahi ni dai a rayuwata Allah bai nuna mun dan adam mai yawan istighfari irin manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa in tuti'uhu tahtadu wa innaka la'ala khuluqin azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim wa innaka la'ala khuluqin azim. Yabon da aka masa a Qur'ani, duk duniya babu littafin da ya yabi wani ɗan adam a duniya irin wannan yabon, babu shi. Shine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kawai ka bi shi ma ka zama shiryayye. Ba a yi ɗan adam kamarsa ba, kuma har abada ba za a yi mutum kamarsa ba. Kuma a filin kiyama har annabawa suna roƙon ya je ya roƙa musu Allah a musu ashafa al-kubra, balle mu da ba a maganan mu a filin kiyama. VIP a lahira, VIPs a lahira su ne annaba da manzanni, suna nema su kama kafarsa. Shi ne zai je gaba ga Allah ya ce, ya roƙi Allah ya ce ana laha, ana laha, shi zai roƙi a mana hisabi. Amma duk wannan darajar, Abu Hurairah ke cewa wallahi ban taɓa ga mutum mai istighfari irinsa ba, mutumin da kullun yana neman gafara Allah. Amma mu yau kallo sabon Allah, kunne sabon Allah, taɗi sabon Allah. In ka fito akan hanya baka ma son sabon Allah, idan ka sai ya ga sabon Allah. Ka kalli nan ka ga sabon Allah, kai a'udhu billah, ka kalli hagu ka ga sabon Allah. In ka kunna rediyo sabon Allah, talabijin in ka kunna sabon Allah, in ka shiga social media sabon Allah, in ka shiga intanet gabaki ɗaya sabon Allah. Amma sau nawa muke istighfari? Shi fa ka duba darajarsa, sun rayu zamanin da ba rediyo, ba talabijin, babu irin tabarruji, babu intanet, amma ya fi kowa a duniya istighfari da koma zuwa ga Allah. Kuma a lokacin da yake istighfari, Allah ya ba shi tabbacin abun da zai nan gaba in ma yayi na kuskure Allah ya yafe masa. Amma kuma yafi kowa istighfari. In ya tashi qiyamul laili, kafarsa takan kumbura ta riƙa tsagewa saboda tsayuwa. Nana Aisha ta tambaye shi, manzon Allah, ba kai Allah ya gafarta ba? Sai ce, Nana Aisha, bai dace na yi godiya ba tunda an gafarta mini? Wai duk wannan ibadar ta godiya ne. Mu ni'imomin da Allah ya mana, yaushe muka gode masa? Wannan hadisi ya ce manzon Allah yana istighfari ya koma zuwa ga Allah a kowane wuni fiye da sau 70, a wata riwaya sau 100. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6307, riwayar Zaid bin Baul. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin istighfari.